واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku halatta keta dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abinda Allah ta'ala ya haramta shi yana nan a haramun, kada ka je ka aikata shi. Duk wani abu na alama na addinin Allah ka tsale shi, kar ka taɓa shi. Sannan kada ku yaƙi a wato watanni masu alfurma, su ne Zulqada, Zulhijja, Al-Muharram da Rajab. Sannan kada ku taɓa hadaya wanda mahajjata suke sokewa ko suke yankawa aikin haji, waɗanda ake ratayawa takalmi ko waɗanda ba a rataya ba. Sannan kada ku taɓa masu nufin ɗakin Ka'aba domin yin ibada don aikin haji ko umra, waɗanda suke neman falala daga wajen Ubangijinsu shine arziki da kuma yardan Allah shine lada na aikin hajjinsu. Kuma idan kuka gama aikin haji, ku je ku yi farauta duk da cewa da an hana ku. Wannan mun yi bayani akan waɗannan ma'anoni da rabin wannan ayan ta kusa. Sai Ubangiji ta lace wala jarimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an tatadu. Kada kuma gaba ko ƙiyayyen da kafurai suke muku, kafuran Makka, don sun hana ku shiga ɗakin Ka'aba ku je ku yi ɗawafi ku yi umra, ya sa kuma ku zama ‘yan ta'adda masu wuce gona da iri wajen ramuwa. A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala yana gargaɗin sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam cewa kada tsarewan kafuran Makka da suka yi musu na kada su yi umra ya sa kuma za su iya ramuwa akan wasu mutane daban wanda ba su taɓa su ba, ko kuma su yi ramuwan da zai wuce gona da iri. Musulunci ba addini na ta'addanci ba, wanda ya taɓa kama to za ka taɓa shi ne gurgudun yadda ya taɓa ka. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi, amma wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan mutum ya yi maka, to in ka samu dama za ka iya yin daidai gurgudun yadda ya maka, karama gurgudun yadda ya maka, amma da za ka yi haƙuri kuma da haƙurin shi ya fi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna mummuna irinsa ne, shi ma inda za ka yafe kuma da yana daga cikin manya-manyan wato al'amura. Famani itada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma tada alaikum. Duk wanda ya maka ta'addanci, karama gurgudun yadda ya maka. To kada gaba da mutum ya sa ka wuce gona da iri. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Galibi idan kana jin haushin mutum ko in yayi maka wani abu, to ƙoƙarin kake ka masa sama da abin da ya maka. To idan ka ƙara, to ya zama zalunci kuma abin da ka ƙara ne. Sai dai karama gurgudun abin da ya maka idan ba za ka iya ba. Ubangiji ta'ala ya ce kada ku zama ‘yan ta'adda ko azzalumai saboda wasu sun taɓa ku, ku dinga keta dokokin Allah dangane da wato ainihin al'amari. Wannan ayan hujja ce akan duk wani wanda yake ta'addanci da hujjan cewa an zalunce shi. Ba za ka ce a ai kai ma an zalunce ka ba, wasu ne suka taɓa ku shi yasa yanzu kuke taɓa mutane. A'a, shi wanda ya taɓa kan shi za ka taɓa a lokacin da ya taɓa ka, kuma gurgudun yadda ya taɓa ka. Ba za ka wuce gona da iri ba. Amma ba za ka samu mutane kuma wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ka je ka dira musu kana kashe su, ka ce ai wasu jama'a sun zalunce ka. Musulunci bai yarda da wannan ba, wannan ta'addanci ne, saboda Ubangiji ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Idan haka ne kai ma in wani ya taba wani sai a zo a taba ka. A musulunci, addinin musulunci addini na adalci. Wanda ya zalunce kan ma ba a yadda ka wuce gona da iri wajen ramuwa ba, ballantana wanda bai zalunce ka ba don wani ya taba ka kace zaka taba wani. Wannan rashin sanin addini ne kuma rashin tsoron Allah ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kada gaba da mutane ya ɗauke ku kuma ku zama ‘yan ta'adda, kuna ta'addanci da hujjan cewa kuma an yi muku ta'addanci. In an maka karama akan wanda ya maka gurgudun yanda ya maka, kuma kar ka ƙara. Ba yadda kuma shi ɗin ma karama sama da abun da ya maka ba, ballantana kuma ka je ka taɓa wani wanda bai ji ba bai gani ba. Wani daga cikin magabata yana cewa ma amalta man asallaha fika bi misli an tudi Allah fihi wal adlu bihi qamati samawati wal ard. Yace ba kai mu'amala da wanda ya saba wa Allah a lamarinka ba kamar kai kai wa Allah biyayya a cikin lamarinsa.
Idan mutum ya keta doka, ya ƙi jin tsoron Allah, ya zalunce ka, to kai kuma za ka masa mu'amala, kar ka saba wa Allah wajen rama abin da za ka yi masa, ko dai ka yafe masa ko ka rama gurgudun abin da ya maka. Idan ka yi haka, to kai ne wanda ka yi mu'amala, ka iya mu'amala mai kyau. Kuma idan ka saba, to ka zama ɗan ta'adda kenan, ba kai ba adali ba ne, azzalumi ne. Adalci ko da sababinsa ne sammai da ƙasai suka tsaya. Ba don adalci ba da sama ta ruso a kanmu, ƙasa kuma ta kurma da mu. Amma Ubangiji ta'ala yana riƙe da su, ba su kurma da mu ba, ba su faɗo a kanmu ba. Saboda haka adalci ga wanda yake adawa da kai, wannan ɗabi'a ce ta wato ainihin masu tsoron Allah. Kuma abin da ake so, mutum ya maka mummuna, kai kuma ka masa kyakkyawa. Idfa billati hiya ahsan, kai ka tunkuɗe mummunan da abin da yake mafi kyau, ko ka yafe ko ka masa alheri. Wa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Wato sai ya zama wanda yake gaba da kai zai da yana soyayya da kai, sai ka zama kamar dan uwansa ne makusanci, saboda yana munana maka, kai kuma kana kyautata masa. Babu wanda zai iya siffantuwa da wannan ɗabi'an sai mai haƙuri, ba mai siffantuwa da irin wannan ɗabi'an sai wanda yake wato mai abun nan, mai rabo babba a duniya da lahira. Saboda haka abin da ake buƙata adalci da kyautatawa. Ubangiji ta'ala sai ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan albirri, wato shine aiki na gari, wat taqwa da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimaki juna akan abin da ya shafi zunubi da kuma ƙetare iyaka. Albirru shine fi'ilul ma'muri bihi, ka taimaka dan uwanka akan abin da aka umurce shi da shi, sune ayyukan alkhairi gaba ɗaya. Ka taimake shi akan sallansa, akan azuminsa, akan zakkansa, akan tauhidinsa, akan biyayya da yake wa iyayensa, akan kyautatawa ƴan uwansa, akan biyayya wa mijinta, akan kyautatawa matarsa da makamancin irin wannan. Duk abin da yake na alkhairi ne, ka taimaki dan uwanka yayi shi. Haka nan kuma tsoron Allah kuma shine ka bar abin da aka hana ka. Taimaki dan uwanka akan barin sabon Allah, kar ka ƙarfafa shi akan sabawa Allah subhanahu wataala da kyautatawa al'umma. Ka taimake shi akan barin zalunci. Shi yasa Ubangiji manzala sa ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko azzalumi ne ko zaluntansa ake. Suka ce in zaluntansa ake, mun san yadda za mu taimake shi, za mu hana a zalunce shi. Idan kuma shi azzalumi ne, za mu taimake shi? Manzon sama ya ce ka kama shi, ka riƙe hannunsa, ka hana shi zalunci. Idan ka yi haka, ka taimake shi, domin ba za a masa uquba irin wanda ake yi wa azzalumai ba. Kaga ka taimake shi a duniya da lahira. Sannan ya ce Ubangiji ta'ala ya ce kar ku taimaki juna akan abun da yake na sabon Allah, shine al-ithm, abun da yake na laifi, shine barin wajibi. Kar ka taimaka mutum akan barin sallah ko barin azumi ko barin zakka ko barin kyautatawa al'umma ko barin kyautatawa iyaye. Kar ka yadda ka taimaka masa akan wannan, domin laifi ne. Sannan kar ka taimake shi akan wuce gona da iri, wato shine aikata munanan ayyuka. Kar ka taimake shi akan wannan. Kar ka taimake shi akan ta'addancin da yake yi, akan sata, akan fashi da makami, akan zaluntan bayin Allah da yake yi. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kar ku karkata zuwa ga waɗanda suke azzalumai, sai wutar jahannama sai ta shafe ku. Saboda haka wannan ka'ida ne, duk wani abun da zai taimaka akan alkhairi, akan kyautatawa, akan da'a wa Allah ta'ala, to wannan taimakon ana maraba da shi. Amma duk taimakon da zai saba wa shari'ar Allah, to ba yadda ka taimaka wani akan sa ba. Za ka taimake shi akan wata buƙatarsa wanda take ta haramun ba, don Ubangiji ta'ala ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Shi yasa duk wani abun da za ka yi ka taimaka wani ya aikata haramun, ko sayar masa abu da za ka yi, in ka tabbata cewa haramun zai aikata da shi, to haramun ne ka sayar masa. Bai halatta ka sayar masa inabi ba in ka san zai giya da shi. Bai halatta ka sayar masa dawa in ka san giya zai yi da ita ba. Bai halatta ka bashi hayan gida idan ka san zinace zinace zai dinga yi a gida. Bai halatta ka bashi wato hayan gida ya zo yana sai da giya a ciki ba. Duk wani abu na sabon Allah, to kar ka sayar masa, kar ka taimake shi, kar ka masa dakon giya daga wannan garin zuwa wannan garin, domin ka taimaka akan a sha giya. Kar ka masa dakon makamai don ya je ta'addanci da hujjan cewa ai kai biyan ka zai yi. Idan ka yi haka, ka taimaka akan ta'addanci, Ubangiji subhanahu wataala zai kama ka akan wannan.
Saboda haka ka'idan shine kullu ma yu'addi ila al-haram fa huwa haram. Duk abin da zai kai mutum zuwa ga haramun, to haramun ne. Duk abin da zai taimaka wajen aikin alkhairi kuwa, to wannan abun shi ma alkhairi ne. Ka'ida da malaman fiqh suka sa akan wannan, wanda ta ƙunshi duka ɓangarorin guda biyu, shine alwasailu laha akamul maqasid. Hanyoyi da ake bi wajen yin abu to suna da hukuncin abun da ake son aiki. Idan haramun ne za a aikata, to hanyar da za a bi kafin a je haramun din ma haramun ne. Idan abu ne na alkhairi za a aikata, hanyar da za a bi a je wannan wurin shi ma alkhairi ne, akwai lada a cikinsa. Wasailul akami kal maqasidi wa kun bi hadha al-hukmi lizawaidi. Saboda haka kar ka yadda ka ɗauki hanya ta ainihin wato haramun ko taimako na haramun. Hadisi ya tabbata a Musnad na Bazzar da isnadi hasan, manzala sa ya ce addallu ala alkhairi ka fa'ilihi. Duk wanda yake nuni akan wani abu na alkhairi to kamar mai aikatawa ne. Idan ka kudaitar da mutum akan aiki alkhairi sai yayi, za a baka lada kamar yadda za a bashi. Idan ka nuna masa aikin alkhairi yayi, za a baka lada kamar yadda za a bashi. In ka taimake shi akan aikin alkhairi, kai ma za a baka lada kamar yadda za a bashi lada. Manzala sassuma ya faɗa a hadisin Muslim, ingantaccen hadisi, ya ce man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man ittaba'ahu ila yawm al-qiyamati la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Wato duk wanda ya kira mutane zuwa ga shari'a, to za a bashi ladan waɗanda suka bi shi akan shari'an nan har duniya ta tashi, kuma ba tare da an tauye wa wancan lada ba. Idan ka kwadaitar da mutum akan aikin alkhairi ko ka kira shi zuwa ga aikin alkhairi, to in za a bashi lada 1000, to kai ma za a baka lada 1000 in ya aikata. Idan mutum 1000 ne haka za a baka ladan nan 1000 sau 1000. Saboda haka babu abun da yake da yawan lada kamar nuna wa mutane ayyuka na alkhairi. Sannan ya ce man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ismi mithlu athami man ittabahu ila yawm al-qiyamati min ghairi an yanqusa min athamihi shay'a. Duk wanda ya kira mutane zuwa ga bata kuma za a rubuta masa alhaki na adadin waɗanda suka bi shi akan wannan batan har duniya ta tashi, ba tare da an tauye alhakin wayancan ba. Idan ka nuna mutane hanya ta barna, hanya ta sabon Allah, hanya ta bid'a, hanya ta shirka, ta bata, sai suka bi, to duk wanda ya aikata wannan aikin in za a bashi alhaki 1000, to kai ma haka za a rubuta maka wannan alhaki 1000. Idan su 1000 ne, za a rubuta maka alhaki miliyan 1, 1000 sau 1000. Saboda haka sai mutum ya ji tsoron Allah, ya daina kiran mutane zuwa ga bata, ya daina nuna mutane hanyar bata ko taimaka musu abin da ya shafi hanyar bata. Ubangiji ta'ala ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne ga dukkan wanda ya saba masa. Tsoron Allah shine yake hana sabawa Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda akwai tsoron Allah a zuciyarsa, to zaka ga addinin sa yana tafiya daidai yadda ake so. Kuma shine babban jari da mumini yake da shi. Baka da wani jari da ya wuce tsoron Allah. Duk jarinka na kasuwanka ko na neman abincinka, wannan duk nafila ne. Ka kula da jarinka na tsoron Allah, karuwa yake ko raguwa yake. Idan karuwa yake ka ƙara himma, idan raguwa yake kuma ka kama kuka, ka koma zuwa ga Allah ta'ala domin ya karu. Wani ya ce ya qulul mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi aw la masafada. Zaka ji mutum yana cewa jari na kaza ne, na ci riban kaza, yau na ci riban kaza. Yace to tsoron Allah shine fiyayyen riban ka. Baka da wani jari da ya wuce tsoron Allah, baka da riban da ya kai tsoron Allah. Wannan shi zaka fara dubawa kafin ka fara duba me yake shigo maka, yaya ainihin wato jarin ka yake. Allah mai tsananin ukuba ne ga dukkan wanda wato ainihin ya saba masa, sai dai idan ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Sai Allah ta'ala ce hurrimat alaikum.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta lace hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushi, waddamu da shan jini, wa lahmul khinziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, kuma an haramta muku abunda aka daga murya aka ambaci wani Allah da shi. Da aka zo yankan sai aka ambaci Jesus ko aka ambaci gunki ko wani malami ko shi. Wal munkhaniqatu, an haramta muku dabban da aka shaƙe ta har ta kusan mutuwa. Wal mawquzatu, da dabban da aka jefe ta ko aka buge ta har ta kusan mutuwa. Wal mutaraddiyatu, da dabban da ta gangaro daga sama ta fado har ta kusan mutuwa. Wan nadihatu, da dabban da 'yar uwarta ta soke ta da kahonta har ya zamana ta kusan mutuwa saura kaɗan. Wa ma akala saba'u, da abunda wato zakoka suka ci, shine zaki ko damusa ko kura suka zo suka dinga ciccinye ta, suna ainihin yagan nan su yagi nan, sai ya zama kawai saura motsi take ta kusan mutuwa. Dukkan wannan haramun ne ko da kun yanka ku ci, illa ma zakkaitum, sai dai abin da kuka same shi da rayuwarsa, yadda in kuka bar shi kila zai iya jinya ya warke, sai kuka yanka, to wannan za ku iya ci. Wato bai kai gargaran da za a ce wannan an cire tamani bai zai rayu ba. Wa ma zubiha ala nusubi, an haramta muku cin dabban da aka yanka wa gumaka, ko aka ambaci sunan gunki aka yanka, ko kuma an yanka don gunki ne, shi ma kada ku ci. Wa an tastaqsimu bil azlam, an haramta muku ku nemi rabonku da kyauro, shine wani abu da suke yi na neman sa'a, sai ka rubuta in tafiya za ka yi, sai ka rubuta tafiya, ka rubuta rashin tafiya, ɗayan kuma ka rubuta ba komai. In ka ɗau tafiyan, ka abin nan ka nannaɗe ka wurga ka ɗauki tafiyan, to akwai sa'a kenan. In kuma ka ɗauki ba tafiya, to ba sa'a. In ka ɗauki ba komai, sai ka sake maimaitawa. Wannan al'amura ne na wato ainihin jahiliya. Allah ta'ala ce zalikum fisqun, wannan fasikanci ne, fita ne daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala, an haramta muku wa'annan abubuwan. Al-yawma isal ladina kafaru min dinikum, yau ne fa kafurai suka ɗebe tamanin za ku bar addinin, sun fidda tamanin za su iya muku wani makirci, ko su zo su muku wani shigo-shigo ba zurfi, ko su zo su loba ku a ce wai kun yi ridda kun bar addinin ku. Yau kan sun ɗebe tamani don sun tabbatar da addini ya riga ya shiga zuciyanku ya zauna. Fala takhshawhum, saboda haka kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoro na, inji Ubangiji ta'ala. Al yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addinin ku, inji Ubangiji ta'ala, a ranan Arfa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin Arfa. Wa atmamtu alaikum ni'mati, yau ne na cika muku ni'imata, ita ce addinin. Wa raditu lakum al-islam dina, na yardar muku da musulunci shine addini, babu wani addinin da Allah ta'ala zai karɓa in ba addinin musulunci ba. Faman turra fi makhmasatin, duk wanda ya shiga halin lalura, fi makhmasatin, a cikin yunwa mai tsanani, bai samu abinci ba sai mushe, ghaira mutajanifin li ithmin, ba yana mai karkata zuwa ga laifi ba, ba wai da gangan zai ci mushen ba, lalura ne za ta sa ya ci, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ta'ala ya gafarta masa ya ci din kawai, rahimun ya ji tausayinsa ya halatta masa saboda halin da yake ciki na lalura. Anan Ubangiji ta'ala ya ambaci abubuwan da ya haramta mana da kuma rangwame da aka yi idan mutum ya shiga halin lalura. Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maita, an haramta muku mushi. Abinda ake cewa mushe shine duk dabban da ta mutu da raɗin kanta, shine ma mata hatfa anfi, ita da kanta ta mutu ba tare da an yanka ba. Ta kama abin nan birgima tana ta motsa kafa har ta mutu, ko ka zo ka samu ta mutu kawai, baka san sababin da ya sa ta mutu ba, to wannan mushe ne, haramun ne. Ko kuma wani ya buge ta wani irin duka har ya kashe ta ba ta hanyar yanka. Ma'ana dai duk dabban da ta mutu ba ta hanyar yanka irin na musulunci ba, to suna wannan dabban mushe. Ko dai ta yi rashin lafiya ta mutu ba a san me ya kashe ta ba, ko a ba ta guba ta sha ta mutu, ko kuma a zo a sassare ta, ko a kaɗe ta da mota ta mutu, ko a buge ta, ko ta shaƙe ta mutu, ko a yanka ta ƙeya, Ko a fasa kanta, duk yanda aka yi, in dai ba yanka ne irin na musulunci ba, to sunanta mushi. Ko za ka idan ta mutu haramun ne a ci wannan dabban, ta shiga cikin alkhaba'ith, wato abubuwa wanda suke na ƙazanta masu cutarwa. Allah ta'ala ya sani cewa dabban da aka yanka ita ce naman ta yake da lafiya. Idan ka yanka jinin nan ya zuba, to naman lafiyayye ne, in ka ci ba zai cutar da kai ba. Amma idan kuma ba a yanka ba sai ta mutu, ba a yanka makogoronta da jijiyoyin wuyanta ba, jini ya zuba ba, to ko shakka babu wannan dabban cuta ne. Ubangiji ta'ala ya haramta ta, ta zama khabitha, inda zaka ci za ta cutar da kai, ka sani ko baka sani ba. To dukkan abin da zai cutar da dan adam, Ubangiji ta'ala ya haramta shi ya ci ko ya amfani da shi, saboda Ubangiji ta'ala yana tausayin bayinsa fiye da yadda suke tausayin kansu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima. Allah yana tausayin ku. Yace wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku a cikin halaka. Shi yasa duk abin da zai cutar da kai, ko kana da aya ko baka da shi, ko kana da hadisi ko baka da shi, to wannan abun haramun ne. Shi yasa haramun ne ka sha guba, haramun ne ka sha maganin bera, saboda in ka sha zaka mutu. Saboda me? Saboda zai cutar da kai. Kuma babu aya ko hadisi da ta haramta guba, amma akwai ayan da ta haramta ka kashe kanka ko ka halaka kanka ko ka cutar da kanka, sai zama haramun ne ka ci. To shi yasa mushe haramun ne saboda yana cikin al-khaba'ith. Ba kamar yadda wasu suke cewa, suka samu manzo Allah sallallahu alaihi suka ce ya Rasulullah, yanzu za a ci abin da dan adam ya kashe, ba za a ci abin da Allah ya kashe ba? Wai shi mushe yankan Allah ne, ba za a ci yankan Allah ba, sai a ci abin da dan adam ya yanka. Kaga rashin ganewa ne. Wanda dan adam ya yanka ma yankan Allah ne, Allah ne ya kashe shi. Wancan kuma ya mutu ba ta hanya ta shari'a ba, ba ta hanya ta lafiya ba, shi yasa Ubangiji ta'ala sai ya haramta. To mushe haramun ne, amma an ware wasu dabbobi su kuma ya halatta a cin mushen, kamar dabbobin ruwa. Dukkan dabban da take rayuwa a cikin ruwa halal ne a ci namanta, ko da ta yi bumburo a saman kogi, ko ka fito da ita ta mutu a sarari saboda ba ta cikin kogi, halal ne ka ci. Kamar kifi, kaga dama ka je ka sayi kifi da ransa, ka zo ka ajiye shi a kwano har ya daina motsi, kaga mutuwa yi, ko ka sassare shi yana motsi, ya halatta ka ci, saboda shari'a ta haramta. Haka gada, haka nan duk abubuwan da suke cikin wato ainihin ruwa. Sai aka yi saɓani ga dabbobi guda biyu kawai, akwai insiyul ma'i da khinzirul ma'i, wato ɗan adam ɗin ruwa. Akwai ta dabba a ruwa kamar mutum take. Wasu suka ce za a ci, wasu suka ce ba za a ci ba. Me yasa za a ci? An halatta cin naman ruwa. Me yasa ba za a ci ba? Yayi kama da ɗan adam, ai ba a cin naman ɗan adam. Haka nan alhanzir na ruwa, aladen ruwa kenan. Wasu suka ce za a ci saboda maza su ya ce halal ne cin dukkan dabbobi na ruwa. Wasu suka ce ba za a ci ba, ai yayi kama da alhanzir na gida, saboda haka ba za a ci ba. To sai mutum ya kiyaye wa'annan guda biyun kawai don fita daga shakka. Amma duk sauran dabbobin ruwa halal ne, sawa'un ka same shi akan ruwan ya mutu, ko kai ka fito da shi waje ya mutu, ko ka kashe shi a cikin ruwan, ya halatta. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dawud da waninsa, hadisi ingantacce daga Abu Huraira. Yace wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma, fa in tawadda'na bihi atishna, afanatawadda'u min ma'i al-bahr? Ya Rasulullah, muna hawa saman kogi a jirgin ruwa, sai zama dan ruwan da ke tare da mu kaɗan ne, in mun ce za mu yi alwala da shi za mu ji kishirwa, kuma ka san ruwan kogi yana da gishiri, ba za ka iya shan sa ba. Yace to za mu iya yin alwala da ruwan kogi, shi ma mai tsarki ne? Manzo sama ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ai ruwan kogi mai tsarkakewa ne, shine ma'anan at-tahur, mai tsarkakewa ne, mai tsarki ne, mai tsarkakewa, za ku yi amfani da shi. Kuma alhillu maitatu, sai ya ƙara musu wani ilimin da ba su tambaya ba, ya ce duk abin da ya mutu a cikin kogi halal ne, kawai ka kama ka ci, ko baka san sunan dabbar ba, kawai ka yanka kai ta cin nama, ya halatta. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce. Sannan haka nan an halatta cin fara ko da ta yi mushi, saboda hadisin da manzala sama yake cewa uhillat lana maitatani alhut wal jarad, hadisin Ibnu Majah, ingantaccen hadisi. Manzala sama ya ce an halatta mana cin mushe guda biyu, shine alhutu kifi, wal jaradu da fara. Shi fara ba a ruwa yake ba, kifi kai yana cikin ruwa, amma fara ba a cikin ruwa. To amma ya halatta a ci. To amma Malikiya sun yadda za a ci, amma suka ce sai an yanka. Sauran malamai suka ce ko ba a yanka fara ba za ka iya ci. Su ko malikiya suka ce sai ka yanka. Saboda haka in ka kama fara sai ka kira yaranka su riƙe maka, ka nemo wuka ka yanka kenan. Ko ya ka nemo su matasa majiya ƙarfi su riƙe maka, ta za a yanka fara? In ka riƙe ta hannunka ma kawai shi kenan. Suka ce duk da haka za a yanka. Ya za a yanka shine ka yi bismillah ka kashe ta kawai, ko ka ɓaɓɓalle fuffukenta tare da bismillah, ko ka cire kan tare da bismillah, ba da wuka za ka yanka ba. Amma zance mafi inganci ba sai ka yi haka ba, ko ba ka yi bismillah ba, in ka kashe fara za ka iya ci, saboda hadisi ya halatta. Abu na biyu, waddama, haramun ne ka sha jini ko ka ci jini. Jini ana iya shansa kuma ana iya cinsa ko? Ba za ka kurɓi jini ba, ko na ɗan adam ko na wani, ko dabban da ya halatta a ci namanta, ko ban an yanka ko kafin a yanka, jinin da yake kwaranya ka ɗebe shi ka sha haramun ne. Ko kuma ka daskarar da shi ya zama kaman hanta ka gasa, kaga ci za ka yi kenan, haramun ne. Akwai masu yin haka. To haramun ne saboda Ubangiji ta'ala ya haramta shi. To amma jinin da aka haramta a ci shine addamul masfuh, jini mai kwaranya, wato ba jinin da yake makale a jikin nama ba. Irin jinin da in ka sa nama a ruwa zaka ga yana bubbuga, ruwa na yin ja, wannan ka ci kawai ba halal malak, ba shi ake nufi ba. Aisha radiyallahu anha tace mukan girka nama mu ga sufra, wato fatsi-fatsin jini yana haurowa sama, kuma mu dafa mu ci ba tare da mun yi inkarin sa ba, saboda ba shi ake nufi ba. Ana nufin jini tsantsansa wanda yake wato mai guda, mai abun nan mai kuranya, kamar yadda Allah ta'ala ya kayyade wannan itlaqin da ya ce jini kawai, sai ya kayyade shi a suratul an'am ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi. Ka gaya musu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ba abun da na samu na haramun cikin abun da aka min wahayi a ciki sai dai mushi, haramun ne a cin mushi, sai kuma jini masfuhan wanda yake kuranya, wato tsabar jinin kenan, ba wanda yake haɗe da nama ba. Kana gasa jini kana hango nama na ɗan jini na ɗan bubbuga a jikin naman, ba matsala zaka iya ci. Amma shi jinin ka kurɓe shi ko ka tara shi ka daskarar da shi ka dafa shi, wannan haramun ne, najasa ne, baya halatta. Ubangiji ta ce fa innahu rijsun, najasa ne. Haka nan nama alhanzir da sauransu wanda za mu zo kansa. To kenan ba a shan jini, ba a cin jini, kuma jini najasa ne, kenan ba a sai da jini, haramun ne ka sai da jini. Ta ya mutum dai sai da jini? Kamar ya je asibiti, ya je a ɗebi leda ɗaya a bashi 2,000 ko leda biyu a bashi 4,000, haramun ne kake ci, saboda jini najasa ne. Duk abin da yake najasa ne malamai sun yi ijima'i, babu saɓani a tsakanin malamai, haramun ne ka ci kuɗinsa, haramun ne ka sai da shi. Saboda haka kenan idan mutum zai ba da jininsa asibiti sai dai ya bayar fi sabilillahi, amma bai halatta ya je ya sayar ba. Akwai wanda ya talauci ya dan buge su, sai mutum ya je asibiti wai a ja leda biyu a jikinsa ya dan samu dan 5,000. Wannan haramun ne. Gara ma ka je kai dako ya fi maka alheri, ka je kai aikin ƙarfi ya fi, domin najasa ka sayar, jini najasa ne da nasin alqur'ani, fa innahu rijsun, najasa ne. Duk abu ne najasa haramun ne a sai dai, amma sai dai ka taimaka, ka taimaka. Amma wanda ya shiga halin lalura, in ya rasa mai taimaka masa da jini kuma ga na sayarwa, ya halatta ya saya, don abdaruratu tubihu almahzurat. Lalura yana halatta abin da yake na wato ainihin na haramun. Bai halatta ka saya ba, bai halatta ka sayar ba. Amma ya zama na za a ƙara mutum jini, an rasa wanda zai bashi, kuma ana ganin zai halaka, shikenan ga na sayarwa sai ya saya, saboda an shiga halin lalura. Amma kawai ta lalura ne da kai da zaka je ka sai da jininka, saboda haka sai dai ka bayar fi sabilillahi. Ubangiji ta'ala ya ce wa lahma khinziri, wato da nama da abun nan da naman alhanzir, shine naman alade, shi ma haramun ne. Wato a nan Allah ta'ala ya ce naman alhanzir haramun ne, shine wa lahma khinziri, ana nufin dukkan yanki yanki na alhanzir, saboda galibi naman ake ci, shi yasa aka haramta aka ambaci naman. Min babi idlaqin juz'i ne bi iradatil kulli, a faɗi wani yanki ana nufin me? Ana nufin gaba ɗaya. Saboda haka an faɗi nama ana nufin fatan ma haramun ne, ƙashin ma haramun ne, jijiyoyin haramun ne, kitsen ma haramun ne. Bara ka ce a to bari in ci kitsen wato ainihin abun nan ba, bari in ci kitsen alade ba, shi tunda ba a faɗe shi ba.
Ko bari ci kashin alade tunda ba a'a, duk haramun ne. Kamar yadda na mushe haramun ne, wannan ma haramun ne. Wasu sun zo sun tambayi manzon Allah, suka ce ya Rasulullah, mukan ɗauki kitse na mushe muna shafa wa jiragen ruwa, sannan kuma muna yin fitila da shi. Wato suna sai da shi, sai a narkar da shi, sai a je a yi abun nan, a dinga shafawa katakon jirgin ruwa don kar ya fashe, sai a dinga sa fitila kamar yadda ake sa kanazir ana fitila da shi. Shin wannan halal ne ko haramun? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, kar ku aikata haka, huwa haramun, haramun ne. Saboda bai, saboda wayo ne kai. Yace Allah ya tsine wa Yahudawa da aka haramta musu kitsin, wato abun nan mai sunansa, kitsin raƙumi, sai suka je suka narkar da shi, suka dinga sai da shi, suna cinye kuɗi. Kaga kenan sai suka ce ai an haramta mana ci ne, to bari mu je mu sayar mu ci kuɗi. An haramta maka mushe, sai ka ce bari ka sai da mushe ka rage asara, ka ci kuɗin. Kaga kayi wa Allah wayo kenan, haramun ne. Duk abin da aka haramta ka yi amfani da shi, to haramun ne kuma ka sai da shi, sai dai an halatta wani yin amfani da shi, kuma ba a halatta ba. Saboda haka mushe haramun ne, bai halatta ka yi amfani da shi ba. Saboda haka nama alhanzir da kitsensa da fatansa da kansa da komai nasa haramun ne, saboda akwai cuta a ciki, yana cikin khaba'is, akwai wasu ƙwayoyin cututtuka a cikin naman. Saboda haka duk mai cin wannan nama ya sani cuta yake ci, kuma hankalinsa zai zama irin na alade. Za ga duk mai cin mushe, ka lura, za ga kamar wani dabba yake. Haka mai cin naman alade za ga bai da hankali, bai da wayo, za a gan shi kamar dabba. Shi yasa arnan ma ba kowa ne yake cin mushe da naman alade ba, saboda za ka ɗauki irin ɗabi'un irin waɗannan dabbobin. Shi yasa musulunci ya haramta. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzala sama ya ce man la'iba bin nardashir fa ka'annama sabaqa yadahu fi lahmil khinzir wa damihi. Duk wanda ya wasa da dara, to kaman ya sa hannunsa ko ya rine hannunsa da naman alhanzir ne da jinin alhanzir. Kaga jinin ma haramun ne kenan. Menene dara? Shine kaman lido, kaman karta, wani abu ne da ana caca da shi kuma ana wasa da shi. Duk abin da ake caca da shi haramun ne kai kuma kai wasa da shi. In kai wasa da shi kaman ka je ka cakuɗa hannunka ne da naman alade da jinin alade, kaga najasa ne, haramun ne. To haka nan ba za ka yi wato wasa da shi ba. Saboda haka kamar yadda ba halatta a yi caca, ba halatta a yi wasa da kayan caca. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim ko Sahih Bukhari da Muslim. Manzon sama ya ce inna Allaha harrama bai al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnami. فقيل يا رسول الله أرأيت شهوم الميتة فإنها تطلى بها السفن وتدهن بها الجلود ويستصبح بها النار. قال لا، هو حرام. أنت مبين manzon sama Allah manzon sama ya ce Allah ta'ala ya haramta sai da giya, saboda ai haramun ne a shata. Ya haranta sai da mushi, ya haranta sai da alhanzir shine alade, ya haranta sai da gumaka. Duk wayannan haramun ne a yi amfani da su, saboda haka haramun ne a sai da su. Sai aka ce to ya Rasulullahi, ai kitsen mushin nan ana shafa a jirgin ruwa, ana shafawa a jikin fata don ta yi laushi, ana yin fitila da shi, to yaya hukuncin sa? Yace kada ku yi, shi ma haramun ne. Tunda an haramta ci, an haramta amfani da shi gaba ɗaya. Sannan Ubangiji ta ala ce wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da abun da aka daga murya aka ambaci wani Allah da shi. Wato da aka zo yanka, maimakon a ce bismillah, sai aka ambaci sunan gunki da sunan gunki, ko aka ce Jesus, ko aka faɗi sunan wani wali ko wani shehi ko wani dai mutum, ko ma dutse aka ambata. Duk abin da aka ambata dai ba Allah ba, to an sa shirka a cikin al'amari, saboda yanka ibada ne, yanka ibada ne, shi yasa da sunan Allah ake yin sa. Saboda haka idan an ambaci wannan abubuwan, to kuma an ambaci wani suna daban ba na Allah ba, an yi wa Allah shirka a wannan ibada ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To da haka da sallah na da yanka na da abin da nake a rayuwata da ba mutu duk na Allah ne subhanahu wataala. Saboda haka yanka ibada ne, kar kai wa Allah shirka a cikin yanka. To sai a tambaya, idan mutum ya yanka dabba bai yi bismillah ba, ya halatta ya ci ko bai halatta ba? Idan mantuwa yayi, mafi yawan malamai suka ce za a iya ci. Musulmi ne yanka dabba amma sai manta bai yi bismillah ba, za a ci. Don abin da aka hana shi ne ka faɗi sunan wani abu daban, nan ne kai wa Allah shirka. Amma idan ka manta ba ka yi bismillah ba, kuma baka ambaci sunan kowa ba, ka yanka dabba, to za a ci wannan dabban. To idan da gangan ne kuma ka bari fa, mafi yawan malamai suka ce ba za a ci ba. Amma Imamu Shafi'i ya ce za a ci, saboda hadisin Aisha radiyallahu anha ta ce ya Rasulallah, Wasu mutane sababbin musulunta sukan zo mana da nama a gashe ko a dafe, sai su kawo mana, mu ba mu sani ba sun yi bismillah lokacin da suka yanka ko ba su yi bismillah ba, to za mu iya cin wannan naman? Manzala sa sama ya ce sammullaha fakulu, ku ci, ku ambaci Allah ku ci, sammu antum wa kulu, ku ce bismillah ku ci kawai. To kaga wannan bismillah ai ta cin naman ne ba ta yankan ba. Kenan ko sun yi bismillah ko ba su ci ba za a ci. Shi ne zancen da ya fi inganci. Amma mustahabbi ne kai bismillah in ka zo yanka dabba. Amma idan baka yi bismillah ba ka manta ko da gangan, ya halatta a ce a shari'a, saboda wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha. To sai Allah ta'ala ya jero wasu dabbobi, ya ce wal munkhaniqat, dabban da aka shaƙe ta da igiya, misali igiyan da aka daure ta da ita, sai ya shaƙe wannan dabban. Kawai da ka zo sai ka zo ka samu dabba tana harbe harbe, wannan shaƙewan ya zarta makasanta. Me ma'anar ya zarta makasanta? In ka ƙyale ta zuwa wasu 'yan mintoci za ta mutu, ko baka yanka ba. To wannan dabban kar ka taɓa ta, ka ƙyale ta ta mutu kawai. In kuma ka yanka to ka taimaka mata ne ta ƙarisa da wuri, amma ba za ka ci ba. Wannan an haramta, ita ce al-munkhaniqa. Wal mawqudatu, da kuma dabban da aka buge, kamar a ce an buge ta da wani itace, ko an buge ta da mota, ko gini ya faɗo a kanta, ta yanda idan ma baka yanka ba zuwa wani ɗan lokaci tabbas za ta mutu. To wannan dabban ko ka yanka ta ba za ka ci ba, ko ka yanka ko bismillah kai ka yanka ba za a ci ba, saboda ai wannan abun ya zarta makasanta. Shi yasa idan ana tafiya a hanya sai mota ta buge dabba, to ba wai sauri za a yi a kawo ka a kawo ka ba, a'a, a duba wani irin bugewa aka yi. Idan bugewan da za a iya jinyan dabban ta tashi, sai kai kuma kaga ba ka buƙatan jinya, za ka yanka abunka, sai ka yanka, za a ci. In kuma dabban nan ana tunanin nan da ɗan minti kaɗan za ta mutu, to ya riga an kashe ta, an riga an kashe ta, mota ne ya kashe ta, yanzu ba yankan ka ba ne, domin bugun da aka mata ya riga zarta makasanta, ko ka yanka ko kar ka yanka dabban nan za ta mutu. Saboda haka wannan ba za ka ci ba, ko ka yanka, sai dai ka ƙyale ta ta karisa, ko ka taimaka mata ka karisa ta, amma ba za a ci naman ba. To kuskure da ake shine da zara an buge a kawo ka a kawo ka, sai kaga an yanka kai, ba a duba ma wani irin rauni ba ne. Wannan ita ce mauquza, ita ma mushe ne, ba a abin nan ba a ci. Wal mutaraddiyatu, da wanda ta gangaro daga sama, ko daga saman beni ta faɗo, ko daga saman dutse, ko daga ƙasa ta faɗa rijiya, amma ta je ta ji raunin da galibin zato dai ba za ta rayu ba, in an bar ta zuwa ɗan lokaci za ta mutu, to ba za ka yanka ba, kuma in ka yanka ma ba za ka ci ba, ta zama mushi, sai ka bar ta ta ƙarisa. Amma idan raunin bai da yawa, ta yanda za a ɗan iya jinyanta, kai kuma shi za ka tsaya kana jinyan akuya ko tinkiya, sai ka yanka kayanka kawai shikenan, wannan ya halatta. Wannadihatu, da dabban da ‘yar uwarta ta tunkure ta, ta soke ta da ƙaho misali, har ta fidda kayan cikinta, ko ta kwakule mata abin nan ƙwaƙwalwanta, ta yadda dai ba za ta rayu ba, to wannan dabban ba za ka yanka ba. In ka yanka ma mushe ne kawai, ka ƙarisa ta ne, amma dama tana kan hanya, ba yankanka ne ya kashe ta ba, wancan dukan shi ya kashe ta. Sai dai idan sukan da aka mata a wani ɓangare ne a ƙafanta ko wani ɓangare na jikinta, yadda za a iya jinyanta ta rayu, mafi rinjayen zato dai ba a zarta makasanta ba, tana iya rayuwa, sai ka yanka ta, wannan za a ci. Wa ma akala sabu, da abun da zakoka suka ci suka rage. Don mun ce zakoka shine abu wanda yake da fiƙa kuma yake tumbe, wato zaki ya shiga, damusa ta shiga, da dukkan dabbobi wanda suke farautan dabbobi. Dabba ne ta bi abun nan barewa ko gada ko akuya ko tinkiya, kamar a ce zaki ko damusa ɗin yana ta yagan naman, ya yagi nan ya yagi nan, har ya ci rabin dabban, ya babake cikin ko wuyan aka cinye, amma dai tana nan tana ta motsi, tana ta motsi, bata gama mutuwa ba. To ba za ka zo ka kawo ka yanka ka ce za ka ci ba, domin wannan zakin ya riga ya kashe ta, in an batta ma mutuwa za ta yi. Amma idan ture ta ta yi, ta ɗan yagi ɗan cinyanta kaɗan, ko wani ɓangare na ɗan namanta wanda za ta iya jinya ta rayu, sai ka zo ka yanka, to wannan kan ya halatta ka ci, ba ta daga cikin wato ma akala sabab. To sai Allah ta'ala ya ce illa ma zakkaitu, Sai dai abin da kuka same shi da rayuwarsa kuka yanka shi, rayuwar da zai iya dorewa a mafi rinjayen zato kuka yanka, to wannan ya halatta ku ci. Shine illa ma zakkaitum a fassara da tafi inganci. Ai illa ma adaraktumuhu mustaqirral hayati fa zakkaitumuhu. Sai abin da kuka same shi mai tabbataccen rayuwa sai kuka yanka shi, to wannan kan za ku iya ci. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan istisna'i illa ma zakkaitum. Wasu suka ce istisna'i ne munqadi, bai da alaka da na baya, sai ya zama wayannan dabbobin da aka bugen kenan, ko an zarta makasansu ko ba a zarta ba, in ka yanka baraka ci ba. Wannan sun dan tsanani a nan guri. Wasu suka ce istisna'i ne muttasili, yana da alaka da wancan karatu na baya, sai ya zama idan kun same su da rayuwarsu, rayuwa mai iya ɗorewa, sai kuka yanka za a ci. Amma idan rayuwar kawai saura ɗan kaɗan ta ƙarisa, to wannan ba za a ci ba. Wannan fassarar ita muka rinjara a kansa ne tafsirin wa'innan kalmomin gaba ɗaya. Kenan istisna'i ne muttasili. Abinda ake cewa istisna'i muttasili shine an yakuna mustathna min jinsil mustathna min, ya zama abinda aka togacin yana cikin jinsin abinda aka faɗa a baya. Kaman ka ce ja alqaumu illa zaidan, mutane sun zo sai zaidu ne bai zo ba. Kaga zaidu yana cikin jinsin mutane. To kaga illa ma zakkaitumuhu, sai abunda kuka yanka, to na irin wa'incan dabbobin kenan, ma'anarsa sai abunda kuka same shi mai tabbataccen rayuwa sai kuka yanka, to wannan kan za a iya ci, saboda istisna'i ne muttasili. In ka ce wal asri innal insana lafi khusrin, sai ka ce illal ladina amanu wa amilus salihati. To kaga dan adam yana cikin asara, sai aka ce sai wanda suka yi imani suka aiki na gari. Masu imani da aiki na gari suna cikin jinsin dan adam din, suna cikin jinsin dan adam, a cikin mutanen ne aka ware su, aka waro su. To wannan kaga istisna'i ne muttasili kenan. Amma istisna'i munqati shine an yakuna almustathna min ghairi jinsil mustasna min, ya zama abunda ka ware baya cikin abunda aka ambata ba. Kamar ka ce ja alqawmu illa himaran, mutane sun zo sai jaki bai zo ba. Kaga jaki ba cikin mutane. Kawai abinda kake son ka ce mutane ba sun zo sai dai jaki bai zo ba, lakin alhimara lam yati, jaki bai zo ba kawai, ba kana nufin ka ware shi daga cikin wa'ancan. Wannan shi ma akwai shi a larabci, ya halatta, amma dai wannan ba irinsa ba ne. Ubangiji ta lati alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna sai dai ta hanyar kasuwanci. To kaga cin dukiya ta hanyar kasuwanci ba cin dukiya ta hanyar barna ba ne. Don wancan ana nufin kar ka ci dukiyar dan uwanka ta hanyar sata ko ta hanyar ƙwace ko ta hanyar ta'addanci. Sai aka ce amma ta hanyar kasuwanci ka ci. To kasuwanci ko cin dukiya ne da daɗin rai, ciniki za ku yi ka bashi ya baka. To kaga wannan istisna'i ne munqadi, bai da alaka da wancan, kaman sabuwar magana ne. Kar ku ci dukiyoyinku da barna ta hanyar sata da ƙwace da ta'addanci. A abun da ya kamata shine ku dinga yin kasuwanci, ku dinga yin kasuwanci. Wannan cin dukiya ne da daɗin rai, cin dukiya ne da daɗin rai. Haka ne a cikin maganganun Larabawa an samu akwai irin wannan. Wani yana cewa wa baldatin laysa biha anisu illa li'afira wa illa isu. Da yawa gari zaka je ka same shi bai da mai wanda zai ɗebe maka kewa a ciki, wato ba mutum a cikin gari, sai ce sai dai bakwa ne da fararen raƙuma. To kaga ɓauna da farin raƙumi ba a cikin abin da ake ɗebe kewa da shi, kenan baya cikin almustasna min. Saboda haka kenan wannan wata sabuwar magana ne, mana ya zo garin ban samu ko mutum ɗaya wanda zaka ɗebe kewa da shi in ban da fararen raƙuma da ainihin ɓakwa ne, ba abin da yake gari. Kaga kana bayanin ka ne kawai, ba wai ka ciro, ba kana nufin wai fararen raƙuma da ɓakwanin suna cikin mutane ba ne, a'a, ba cikin mutane ba ne. Da cewa kai illal majanin, ba kowa a garin sai mahaukata, to kaga mahaukata suna cikin mutane, su ma jinsin mutane. Kenan zance mafi inganci, illa ma zakkaitum ma'anansa illa ma adraktumuhu mustaqirral hayati fa zakkaitumuhu. Kar ku ci wayannan dabbobi da aka buge ko aka shaƙi ko a suka gangaro daga sama ko zaki ya cinye su, kada ku ci su sai dai idan kun same su suna matabbatar rayuwa kuka yanka, wato suna da rayuwar da za ta iya ɗorewa nan gaba a mafi rinjayen zato, sai kuka yanka za ku ci. Amma in kun tabbata dabban nan kowa ya zo ya gani, haba ana kai ta riga ta tafi, ba za ta kai labari ba, to bai halatta ka yanka ba. Ina fata mun fahimta. Kuma wayannan dabbobin su ne aka musu wannan hukuncin, kar kai kiyasin su da wasu.
Al-munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sababu. Dabban da ta shaƙi, dabban da aka buge, dabban da wato aka abun nan ta gangaro daga sama, dabban da ƴar uwarta ta soke ta da ƙaho, dabbar da wato zakoki suka cinye, su ne wanda in ka same ta a halin da kawai kana ganin za ta mutu ne tabbas, to kar ka yanka ma, in ka yanka ma ba za ka ci ba. Kaga sabanin dabban da bata da lafiya, sai ka zo ka dabba ka lafiyan ta kalau ka barta, ko ba ta lafiya ka zo ka samu tana harbe harbe za ta mutu, ko yar kazanka, nemo wuka maza maza ka yanka. In dai ka yanka ta harba jini ya fito, to ka ci abin ka kawai, don bata shiga cikin waɗannan guda biyar ɗin ba. A zamanin manzala sallallahu alaihi akwai wata baiwa tana kiwon dabbobi, sai wata dabba ta zo za ta kasa, ta nemi wuka babu, sai ta samu dutse mai kaifi, sai ta zo ta yanka wannan dabban. Sai aka gaya manzala sallallahu fa dabba ta zo ba ta da lafiya za ta kasa a wurin kiwo, wannan baiwar Allah ta samu dutse mai kaifi ta yanka dabban. Manzala sama ya ce ku ci, ma an harar dama wa zukira smullahi alaihi fakul, duk abin da yake zubda jini kuma an ambaci Allah aka yanka a ci kawai, ba dole sai wuka ba, duk wani abu mai kaifi. Wannan shi ke nuna dabban da rashin lafiya ne yasa take shure-shure za ta mutu, za a iya yanka ta. Amma in ya zama na kafin ka yanka ma ta gama shure-shurenta, to kai ma ka sani kawai mushe ne ka yanka. Da ka yanka ba jini kwata-kwata, ba wani motsi, shikenan wannan shi ma ya shiga cikin wayancan. Ta riga ta mutu kafin ka yanka, ba kai ka kashe ba, Allah ne kashe abunsa. Saboda haka ba za ka ci wannan dabban ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma biha ala nusub, da duk abin da aka yanka akan gumaka, ko da sunan gunki, ko kuma an yanka domin ibada, don sukan ɗauki gunki, abin nan dabba ko akuya ko tinkiya ko raƙumi, sai a yanka sai a je a ajiye wa gunki, wai an ba wa gunki kyauta. Gunkin kuma ba ce zai yi ba saboda rashin hankali, ko kuma a baci sunan gunkin a yanka. Wannan duka haramun ne a ci, musulunci bai yadda ba. Sannan sai Ubangiji ta'ala ya ce wa an tastaqsimu bil azlam, haramun ne ku nemi rabonku da Allah ta'ala ya tsaga muku ta hanyar amfani da kyauro. Al-azlam shine kyauro, jam'u zaram, wato shine mutum ya samu wasu abubuwa guda uku, kamar yadda malamai suka fassara. Abubuwa guda uku ne, sai mutum ya rubuta if'al, aikata, wai na so yi wani abu ne, ko ya buɗe wani kasuwanci, ko ya wani aiki, sai ka rubuta aikata, kar ka aikata, sai ka bar ɗayan empty. Idan ka naɗe ka wargaza su, sai ka zo ka ɗauka, in ka ɗauki aikata za ka aikata kenan, wai akwai sa'a. Idan kuma ka ɗauki la taf'al, kar ka aikata, to ba za ka yi ba. In ka ɗauki wanda ba rubuta kuma ba, sai ka sake gwada sa'an ka kuma. Wannan duk al'amura ne irin na jahiliya, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Saboda haka abun da ya kamata shine ka yi tawakkali ga Allah ko ka yi istikhara. Istikhara, manzon sama ya koyar da istikhara maimakon wannan abun wanda ake a zamanin jahiliya. Suna yin na tsuntsaye ma, sai ka zo ka samu tsuntsaye sai ka kore su, wai in sun yi gabar to tafiyan nan akwai sa'a, ko abin da kai niyan yi akwai sa'a, sai ka in sun yamma kuma babu sa'a kenan. Idan suka yi gabar da yamma suka tarwatse kuma sai ka sake jarrabawa, baka gane inda sa'a take ba. To ka isa ka san gaibu ne? Baka isa ka san gaibu ba. Gaibu na Allah ne. Kai addu'a Allah ya zaba maka mafi alkhairi, kai tawakkali ga Allah. Shi yasa hadisi ya inganta, ingantaccen hadisi a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Jabir bin Abdullah ya ce, kana yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna suratan min al-Qur'an. Manzon Allah yana koya mana istikhara kamar yadda ake koya mana sura na al-Qur'ani. Idan kana son zaka yi abu ka kasa gane alherin sa ko rashin alherin sa, kai nafila raka'a biyu, sai kai addu'an istikhara, ka roki Allah ta'ala, in alheri ne Allah ya tabbatar da shi, in ba alheri ba Allah ya canja maka. Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Allahumma abuna, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'asi fasarifhu anni wa sarifni anhu wa qadir li alkhayra haythu kana thumma ardini bi. Kai addu'an istikhara domin ka roki Allah ta'ala ya zaba maka abun da yake na wato ainihin na alkhairi. Amma kada ka je ka ce zaka gwada sa'a, wannan duk ne da ka je wajen boka ka ce ya duba maka akwai sa'a ko babu. Yanzu istikharan sai ya zamana ana zuwa wajen boka yawai sai a ce istikhara da su maka, kuma alhalin duba za su maka. In dai istikhara ne na shari'a, to kai kaɗai ne za ka yi abunka, babu wanda zai maka, kai ne za ka yi. Saboda haka idan wani zai maka, to zai maka bokanci ne, ce maka akwai sa'a ko ba sa'a, sunan kawai aka canja. In ka yaka kuma kayi asaran sallolinka, sannan kuma kayi asaran Wato ainihin imaninka. Manzo sama ya ce duk wanda ya je wajen boka ya gaskanta shi akan abin da yake faɗa, ya kafurcewa Alqur'ani, don ba wanda ya san gaibu sai Allah. Duk wanda ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu, kwana 40 ba za a karɓi sallansa ba. Saboda haka duk abin da za ka yi, kai tawakkali ga Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai su dogara ga Allah. Wayannan abubuwa al'amura ne irin na jahiliya, musulunci bai yadda da su ba. Idan ka fada cikin su kuma ka sa rayuwarka a cikin dimuwa, ka ce wai zaka gano sa'a ta wannan ɓangaren, zaka je wajen wane, malam wane duba maka, kowa ne duba maka, to daga nan kuma bokaye za su ci kuɗinka, zaruwarka za ta ɗimauce, babu nutsuwa kuma babu tawakkali ga Allah, kuma ba za ka cimma burinka ba, za ka shiga cikin damuwa. Allah ta'ala ce zalikum fiskun, dukkan wayannan abubuwan fasikanci ne, fita ne daga da'ar Allah subhanahu wataala. Sai ce al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum, a yau ne waɗanda suka kafurce suka ɗebe tamanin za ku fita daga addinin, za ku yi ridda, sun tabbata musulunci ya shiga wato ainihin zukatanku. Dama su kafurai ai so suke musulmi su fita daga me, daga musuluncin gaba ɗaya su zama daidai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul nisa'i, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Sun so da za ku kafurce kamar yadda suka kafurta, ku zama daidai wa daina. Ba yahude so yake ka zama dan uwansa, ba yahude ku je ku shiga wuta tare, haka ba nasare, haka kafuri. To kar ka taba yadda da wannan. Kuma duk wanda musulunci ya shiga zuciyarsa, to babu wanda ya isa ya loba shi ya fidda shi daga musulunci. Shi yasa kafin ka samu musulmi ɗaya yayi ridda ya bar musulunci ya shiga wani addini, sai ka samu kafurai mutum 1000 wanda suka musulunta suka shiga musulunci. Kullum kana ga Musa yana musulunta, amma sau nawa aka ce maka wani yayi ridda da musulmi? Shi yasa Hirakla daga cikin tambayoyin da yawa Abu Sufyan da suka je wajensa lokacin bai musulunta ba, yana so ya nuna cewa an zo da sabon addini, manzo Allah ya zo da sabon addini. Sai ce zan maka tambayoyi. Daga cikin tambayoyin ya ce, daga cikin waɗanda suke shiga addinin Muhammad akwai wanda yake barin addinin saboda kyaman addinin baya son sa? Sai ce a babu. Amsa shine babu. Yace to na tambaye ka kace babu. To haka nan imani in ya cakuɗa da zuciyar mutum ba zai taba fita ba. Ba za ka taba jin kana kyaman addinin ba, sai dai son zuciyanka ya ɗauke ka kawai saboda son duniya a baka kuɗi ka bar addinin musulunci ko wani abu daban, amma ba wai kyaman addinin ba. In dai zuciyan ya riga ya in dai imani ya riga ya shiga zuciyanka. To saboda haka kafirai ai sun sani cewa maganan cewa musulmi su koma kafirci su bar addinin su, wannan bata taso ba. Sai dai za su iya musu tasiri su lalata musu wasu ɗabi'unsu na addinin musulunci. Ka bar addinin ɗabi'anka na musulunci ka koma wata ɗabi'an kana na a musulminka. Wannan ka ana samu da yawa saboda rashin karantarwa ko rashin tsoron Allah. Amma dai a ce duk musulmi sun yi ridda ko mafi yawansu sun yi ridda, ko a ce gari kaza yanzu an je sun bar musulunci za su shiga wato kiristanci ko wani addini daban, zai wuya ka samu. Amma gari guda da shugabansu da sarkinsu ana zuwa a musuluntar da su gaba ɗaya, ce mutum 100 aka musuluntar ko 200 a gari kaza, da su da shugabanninsu gaba ɗaya su shiga musulunci. Wannan tun a farkon musulunci ana samu, kuma har yanzu ma ana samu. Saboda addinin musulunci in ya shiga zuciyanka to babu buƙatan, baka ma tunanin wani addini daban, ba za ka yi kwaɗayin wani addini ba, saboda ka san babu wani addini wanda Allah ta'ala yake so ya yarda da shi in ba wannan addinin ba. To shi yasa Allah ta'ala ce fala takhshawhum wakhshawni, kar ku ji tsoron kafiran nan, ku ji tsoro na kawai. Ba su isa su fidda ku daga musulunci ba, sun fidda tamanin za ku bar musulunci, ba za ku kasance irin su ba. Saboda haka kar ku fita daga musulunci. A suratul baqara Ubangiji ta ce wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai. Ya sake faɗa ma da ya ce fala takhshawun nasa wakhshawni, kar ku ji tsoron mutane, ku ji tsoro na. Ba wanda ya sai ya cutar da kai. Wani tsoro ne yake sa shi ya bar addininsa. Gashi ya sa addini na gaskiya, amma yana gani akwai wani kafiri da zai iya cutar da shi. Ba wanda zai iya cutar da kai sai abin da Allah ya kaddara dama zai same ka, ko duk duniya sun haɗu. Saboda haka ka riƙe addinin ka gamgam, ka riƙe koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine izzan ka, shine wato ainihin ɗaukakan ka. In dai musuluncin har yana cikin zuciyanka, to kuma ba za a zo a samu kana sakaci da addinin ka ba. Amma in bai shiga zuciyanka ba, wannan kan zaka iya ridda ma ka bashi, dama bai riga ya shiga cikin zuciyarka ba. Ubangiji ta Allah ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakan ne.
Haka yayi. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله. Wannan mai tambaya yake cewa malam, tsoho ne suke da shi wanda a bara ya yi azumi na wasu 'yan kwanaki, amma bana bai samu ya yi azumi ma sam sam. Yaya za su yi da azumin bara da kuma na bana? Yanzu kuma baya cin hankalin shi masam.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A duk mutumin da ya tsufa tsufan da bai zai yin azumi ba, abin da ya kamata ya shi ne ciyarwa. Abdullahi bin Abbas ya fassara wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Yace yutiqunahu ay yatadawwaquna, wanda suke iya yin sa da kyar da kyar. Su ne tsofaffi ke ba sa iya yi sai da wahala. To wannan za su ciyar, saboda haka in mutum ya tsufa ba zai iya azumi ba, sai a dinga ciyar masa kowane rana ɗaya mudu ɗaya. Ballatana ma in bai san inda yake ba kam, ai kaga ba yadda za a yi azumi. Na'am.
Wanda yake cewa malam, an yi magana akan raba riba na kasuwanci jiya. To malam, asara fa, asara idan aka yi, waye zai yi asara?
Yana magana akan mudaraba da aka ce ka kawo kuɗi wani ya juya. Idan aka samu riba sai a riba. Muka ce wannan halal ne, duk malamai sun yi ijma'i a kansa. To sai ce idan an yi asara wa zai ɗauka? Dukkanin ku biyun za ku ɗauka. Da mai kuɗin da wanda yake kasuwanci, duk asaran ta shafe su. To sai a za a yi mai kuɗi asara ta mai aiki asara ta shafe shi shine. Idan yanzu aka yi kasuwanci da aka zo aka yi lissafi, sai aka samu an faɗi 100,000. Ba za a ci gaba da kasuwa ne. Idan aka ci gaba da kasuwa sai aka zo aka samu an ci 200,000. Yanzu 100,000 nan da aka ci riba a wannan watannin ko shekara, sai a ɗauki 100,000 a cikin 200 nan a cika takwar kuɗi. Kaga kai ma asaran ta shafe ka don ka sha wahala na 100,000, wannan baka ci ribansa ba, wannan 100,000 kuma sai a riba ta. To da haka sai an cika ta wannan gurbin asaran kafin a riba riba a nan gaba. Shi yasa asaran ta shafe ku gaba ɗaya. Ba za a ce mai jarin yanzu da yana da miliyan 1, yanzu 900,000 ne jarinsa, sai kuma a zo a samu 300,000 kuma a riba ta kuma tare da kai ba. A kai ma asaran ta shafe ka kamar yadda asara ta shafi wato ainihin mai jari. To kaga idan aka ce ba wanda zai asara a ciki, to wannan an koma riba kenan. Shi mai kuɗi ba zai asara ba, ko an yi asara mai aiki dole ya biya shi. Kaga kuɗinka in an yi asaran 100,000 sai aka ƙara maka 100,000, ai ka ci riban 100,000 ne kenan. Saboda haka tunda za ka ci riba, to za ka ɗauki asara. Al-gurmu bil gurmi, al-kharaj bil zaman. Duk wanda zai ci riba to shi zai ɗau asara. Shi ma mai aiki yana cin riba ai zai ɗauki asara. Mai kuɗi yana cin riba shi ma zai ɗauki asara. Na'am.
Ya ce malam, ka ja hankali wani abokina da muke tare da shi a nan a yanzu haka yana nan. Shi Allah ya yi masa hali na yin aure, amma malam ya ƙi aure, amma kuma fa yana zina sosai. Ya ce yana nan ana malam, don Allah ja hankali shi, Allah ya saka da alkhairi.
To muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Ubangiji ta'ala ai ya halatta aure ne domin kar a je a fada cikin zina. Saboda haka aure shine mafi alkhairi. Manzo sun ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wida. Duk ya ku matasa ku yi aure. Domin aure shi zai sa ka rintse idonka kuma ka kame farjinka baka fada zina ba. Duk wanda bai zai iya ba, bai da kuɗin aure, ya je ta azumi. Saboda haka haramun ne abin da kake aikatawa, kana shigar da kanka a cikin halaka. Kuma auren nan zai wuya a ce wai talauci dai ya hana mutum yin aure har zuwa wani lokaci. A'a, idan har ya kai ga za ka yi zina, aure ya zama wajibi a kanka. Kuma maganan ka zaɓa sai wance ko ƴar wance duk bai taso aure ka ba. Saboda haka ka je ka yi aure gwargwadon halinka. Akwai wacce in ka bata 50,000 ma wallahi za ku yi aure. Akwai zawarorin da in ka bata 50,000 ta yadda, shine komai da komai nata. Zai gagare ka kai dakon sati biyu, sati biyu ka je kasuwa kana dako, ba za ka haɗa 50,000 ba, za ka haɗa. Saboda haka ka je ka yi aure. Kuma manzon sama ya ce duk mutumin da yake son ya yi aure don ya kame, Allah ta'ala zai taimake shi. Haƙƙun alallahi, haƙƙi ne ga Allah, abinda Allah ta'ala ya ɗora wa kansa cewa mutum uku zai taimake su. Daga ciki akwai annakihu yuridul afaf, mai aure wanda yake neman ya kame. Duk wanda zai kama sana'a don ya aure kar ya fada zina, Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin zai taimake shi. Saboda haka sai ka je ka nema kowace irin mata kai yanzu ya zama wajibi ka aura.
Don ka kuɓutar da kanka daga wannan halaka. Amma zinace zinace da kake yi, bayan Allah ta'ala zai fushi da kai, ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqatan innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ne, hanya ce ta muni. Allah ta'ala zai fushi da kai da sababin wannan. Sannan bayan nan mutuncinka zai zube a cikin al'umma, ya zama baka da kima. Bayan nan zaka ɗauko wasu cututtuka wanda zaka zo kai mutuwan walakanci. Zaka zo a ce ai abin nan ciwon nan ya kama shi saboda yana neman mata ne. Zai zama baka da wani kima a cikin al'umma. Sannan zina yana kawo talauci. Talauci kullum cikin buƙata kake, ko Allah baka kuɗin ma bukatan ka ba za ta biya ba. Sannan zina yana sa mutum ya zama bayi da, wato mutum ya zama na bayi da haske kwata-kwata na imani a fiskansa. Da ka gan shi kaga mutumin banza kawai. Da ka gan shi kaga mutumin banza. Da za ka ga yana walakanta a duniya, shi bai gane cewa zinan da yake ne ya jawo masa wannan walakanci. Zina yana kashe mutum da wuri. Duk mai zina ba nisan kwana. Yanzu za ka mutu. Saboda haka ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya daina irin waɗannan abubuwan kwata-kwatansu. Ka je ka yi aure, kuma zina ai akwai tashin ba kwanciyar hankali a cikinsa. Duk zinace zinace da kake, komin daɗin da kake ji, ka san dai babu nutsuwa don ba halal kake yi ba. Amma in matarka ne, a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da samun lada za ka biya bukatan. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, ka ji tsoron Allah ka gyara halayenka, muna cikin watan Ramadan.
Ya ce malam, yin bacci, a yawaita yin bacci a musulunci akwai laifi ne?
Akwai laifi mana, yawan bacci yana kashe zuciya. Duk mutum da koyaushe yana bacci zuciyarsa za ta mutu. Shi bacci ai tsaka-tsaki ake yin sa. Za ka yi shi daidai wa daida ne don jikinka ya huta kawai, buƙata ne take sa yi bacci. Ka ɗauke shi kamar cin abinci. Idan kana jin yunwa ka ci abinci, in baka jin yunwa kar ka ci, shine lafiyanka. Bacci in ya matsa maka ka yi shi, in bai matsa maka ba kar ka yi. Domin idan ka yi bacci mai yawa, kana bacci mai yawa, zuciyanka za ta ƙeƙashe, za ta mutu. Farko ba za ka yi abun kanka ba a rayuwa ma tukun, sannan addininka ba zai tafi daidai ba. Tunaninka zai zama wani iri, baka da wani ƙwaƙwalwa na tunani mai kyau, baka da hangen nesa, bacci ya maka yawa. Sannan idan ka karanta baccin kuma ya zama baka iya yin sa, to za ka iya samun taɓin kai. Ka yi shi don kwakwalwanka ta huta kuma jikinka ya huta. Cuta za ta iya shiganka, ciwon kai da wani samun matsala na ƙwaƙwalwa, duk rashin bacci yana haifar da shi. Me ya kamata a yi shine ka yi shi tsaka-tsaki gwargwado. A 24 hours ɗinka ka yi awa 8. In kai ɗalibin ilimi ne awa 6 ya ishe ka. Kai awa 8 in kai ba ɗalibin ilimi ne aƙalla. Amma kar ka wuce ka je kai awa 12 ko awa 20, 16 kana bacci, wannan zai kashe maka zuciya. Haka nan abinci, da za ka daina cin abinci za ka me? Za ka shiga cikin damuwa, za ka cuta za ta kama ka. Inda za ka dinga cin abinci da yawa ma, nan ma za ka cuta za ta kama ka. Me ake buƙata? Kaɗan kaɗan, sai ka ji yunwa ka ci, kuma ka ci daidai gwargwado. Bakshak da sa'isa min ju'in wa min shaba'in wa rubba makhmasatin sharru min al-tuqan. To da haka ka ji tsoron abubuwa masu sa cuta, shine yunwa da kuma yawan koshi. To haka shi ma yawan bacci da rashin sa duk gaba ɗayansa ciwo. Na'am.
Malam, dabba da ta mutu ya halatta a mutu ya binne ta ne ko a'a ya barwa masu ci su ɗauka su ci?
To farko dai ta mushe ba za ka je ka kai wa wani ka ce masa ga mushe ya ci ba, kamar yadda aka haramta maka shi ma haramun ne, kuma za ta cutar da shi. Za ka je ka yadda ita, in wani ya je ya ɗauka shi kenan, ba sai ka binne ba. Ɗan adam shi ake binnewa ai. In akwai can jeji inda za ka je ka yadda ita ta je ta rube ko wani ya ɗauka bai dame ka ba. In kuma ka binne ɗin ba matsala ba ne, za ka iya binnewa. Amma yaushe mutum za a ce dabba ya je ya tona, a ina za ka je ka binne ta? A gidanka ko a gonar wani? Kaga wurin binnewan ma sai ya zama wani aiki ne. Amma in ka samu ka binne a wani wuri shikenan. In kuma ka je ka yadda ita har ta lalace a haka, in wani ya zo ya ɗauka ma wannan bata shafe ka ba, kai dai ka je ka yar ne ba ka ba wani ba.
Ya ce malam, cin kadangare laifi ne? In kuma za a ci ya za a yi?
To ba ni da nasi akan ya halatta a cika dangare ko bai halatta ba, amma dai ɗabi'a tana yin tasiri. Idan mutane suna kyaman abu, to ba a cinsa, duk abin da ake kyamansa. Suka ce alwazi'u tab'i kalwazi'i shar'i, wato duk abin da ɗabi'a tana hana yinsa to kamar shari'a ne ta hana. Misali yanzu tsutsa, ba ka da aya ko hadisi na cewa haramun a ci tsutsa. Don za a kawo maka filet ɗaya na tsutsa, a kama cokali a ce ka ci, in wani zai ganka zai ce mahaukaci ne kai, kaga zai kyamansa. To shi kenan bai halatta a ci ba. Amma tsutsa a cikin goba ko a cikin dibino sai ka ci. Haka nan irin wannan ƙwaron banɗakin na mai sunansa?
Kyankyaso.
Kyankyaso.
Ba aya ba hadisi kar a ci, amma tun da rai na kyamansa, ai bai halatta ka ci shi. Kamar shari'a ma ta yi kyamansa. Irin su kwaɗo, kwaɗo kan akwai aya akwai hadisi cewa kar a kashe shi, malamai suka ce yana nuna kar a ci. To amma ko baka samu wannan hadisin ba ma, ai mutum yana kyaman cin kwaɗo, shi zaka yanka kwaɗo ka ci namansa. Irin su dodon koɗi. To kaga shi ma kadangare haka ne, so bai kamata mutum ya ci ba. Na'am.
Ya ce malam, ya halatta mutum tunda ba zai ci alade ba amma kuma suna aihuwa da yawa ya kiwon su da ya samu kuɗi?
To ba cinya ba kafar ba ake nan. Ai da zan yi bayani ko duk abin da ba za a ci ba a sai da shi ma. Shi yasa aka haramta sai da kare, aka haramta sai da mushi. To alhazir din ma mun karanta haramun ne a sai da shi ai. Hadisi ne ingantacce. So da haka Allah ya haramta sai da alhanzir. Ta ya za ka yi kiwon sa kuma ka sayar don yana haihuwa? To da yake haihuwan yana da albarka ne? Guda nawa yake haihuwa? Kila ya haifi 10 ko 12. Amma in ka lura a duniya ba su da yawa. Saniyan da a shekara sau ɗaya take haihuwa su suka fi yawa a duniya. Karnukan da suke haihuwa da yawa ba su da yawa a duniya. Allah ya kwashe musu albarka. Akwai yadda za ta haifi ƙwaya ɗaya da ƙyar ta haifi biyu, sun fi su yawa a duniya. Saboda haka ka je ka nemi sana'a ta halal, ka yi kiwon awaki da tumaki ko shanu, amma ba dai alade ba.
Ya ce ya yi mafarki ne malam, amma bai yi wanka ba har sai bayan da ya yi sahur tukuna, ya azumi shi?
Ba komai. Aisha radiyallahu anha tace manzala sa suma yana wayan gari da janaba, kuma ba mafarki ba. Wayan gari ma'ana har sai bayan an yi kiran sallan ƙarshe ma yake wanka kan ya tafi masallaci. To da haka ya kalatta in ka sadu da iyalinka ka tashi lokacin sahur ba lokacin wanka ba, sai kai sahur ɗinka. Ko kai wankan kafin alfijir ya fito ko bayan alfijir ya fito, in kai wankan ka babu matsala.
Wani ya rubuto takardar tambaya ne ko yaya ne kamar wallafa gaba da baya. Abin da yake faɗa a takardar a taƙaice shine ya yi mummunan rashin lafiya ne, amma wanda ya shafi harkar aljanu, wanda ba inda bai shiga ba, har da bokaye da kace kar a je ma duka ya je, amma daga ƙarshe dai ya samu sauƙi. Jarinsa ya ƙare, kuɗin shi ya ƙare, bai da komai a yanzu. Shine yake so a sa shi a cikin addu'a. Aikin da yake yi ma duka ya rasa aikin. Allah ya dawo mishi da aikin shi da jarin shi da kuma ya bashi mata ta gari da zai aura. Wannan shine wallafin da yi.
To wataƙila bokaye ne suka tatuke shi. Dama bokaye al'adan su kenan. Duk wanda ya biye musu to zai karye kuma ya sani. Sun dinga cinye maka kuɗi kenan. Su fito ma ta nan, su fito ma ta nan. Har sai sun ga sun karya ka gaba ɗaya kafin su jale ka. Shi yasa shiga bokaye baya halatta. Warakar da ka samu ba boka ne mai warkarwa ba. Allah ta'ala shine mai warkarwa. To za ka kai tawakkali ga Allah. Amma muna maka murna dai sauƙin da ka samu. Ka je ka ci gaba da kuma nema, ka yi tawakkali ga Allah, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, abin da ka yi a da ka roƙi Allah ta'ala ya yafe maka. Muna addu'a Allah ya farfaɗo maka da arzikinka, ya ƙara maka lafiya, kuma ya kare maka imaninka, kar ka sake faɗawa cikin abin da ka faɗa da.
Daga ƙarshe akwai magana malam, idan ƙarfe 9:30 ya yi dukkan keke napep yana yankewa, komawa gida yana ba mu wahala sosai, mu rasa yadda za mu yi in ƙarfe 9:30 ya yi. Malam, ko za a yi wani roƙo ne na musamman mu samu a ƙara mana lokaci na keke napep? Daga nan kuma sai wani ya roƙo addu'a na Allah ya bashi matar aure ta gari, ya yi lissafin dai matan kala kala. Akwai dai wani kuma ya roƙo addu'a akan cewa mahaifiyar shi ba ta da lafiya.
Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba shi mata ta gari. Abin da ya shafi keke na fe, bara ma mun roƙa an ƙara mana. To banan ma mun roƙa. Abin da ke faruwa shine gwamna baya gari, kuma shine ko zai iya ba da umarni a ƙara. Amma na nemi a ƙara mana awa 2, kuma yau ne ake tsammanin zai dawo. Insha Allah gobe za a yi masa magana. Na gaya muƙarrabansa, kuma na je har wajen commissioner of police shekaran jiya mun yi magana, ya ce rubuto in kawo, zai kai wa gwamna gobe domin a ƙara mana awa 2 muka nema. In mun samu, to in ba mu samu ma dai in Allah ya za a ƙara ko da awa 1 ne, domin a dinga samu ana tashi ana samun keke napep. To muna fatan Allah ya ga gobe mu cimma nasara. Allah ta'ala ya samu dace. Wanda suka roƙi addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.